الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ina yi mana barka da saduwa a wannan majalisi mai albarka, majalisun Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, a wannan unguwa ta mu ta Kuntau. A yau muna 29 kenan ga watan Ramadan, sha hijira tana 1445, wanda ya daidai da 8 ga watan 4 April kenan ko shekara ta 2024. Allah subhanahu wata'ala ya kaddara mana a saduwa a wannan majalisi domin tattaunawa tare da juna a munasabar za a iya cewa ban kwana kenan da watan Ramadan, idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddara an ga wata a yau. Idan kuma ba a ga wata a yau ba, 29 ga wata, kaga za a yi azumi guda 30 kenan gobe. An samu ƙarin kwana ɗaya na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. An gabatar da ayyuka kala-kala a wannan wata na alkhairi waɗanda suka shafi a azumi uwa uba kenan, ga sallolin dare, ga tilawa karatun alkur'ani, ga ambatan Allah, ga sada zumunci da sauran ayyukan alkhairi da aka yi. Babban fata da addu'a shine Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana. Allah tabaraka wata'ala ya karɓi dukkanin kyawawan ayyukanmu. A karɓar kyakkyawan aiki da mutum ya aikata shine abu mafi wahala sama da yin aikin. Lokacin da ka zage dantse kai aiki, to kuma fa baka da tabbas din Allah subhanahu wata'ala ya karɓa. Wannan yasa ƙoƙarin roƙon Allah subhanahu wata'ala da komawa gare shi da fatan ya karɓi kyawawan ayyuka da aka gabatar ya zama abin da yake tayarwa da salaf hankali. Suna shiga cikin tsananin tashin hankali da damuwa yayin da suka kammala azumin watan Ramadan, sai kuma su koma tunanin shin Allah ya karɓa? Shin abubuwan da aka yi Allah ya dube su ya karɓe su? Domin ba kowane mutum ne in yi aiki Allah yake karɓa ba. Da akwai wata doka da Allah ya saka, sai idan ka cika ta ne in kai aiki zai karɓa. Shi yasa Al-Hafiz Ibn Rajab Al-Hanbali a cikin littafinsa Lata'iful Ma'arif ya kawo athar daga magabata cikin sahabbai da tabi'ai, kaman Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu an, yake cewa kunu liqabulil amali ashaddu ihtimaman minkum bil amal. Ku kasance himmarku tafi tsanani lokacin da kuke neman Allah ya karɓi aikinku da kuka aikata, sama da himmarku lokacin da kuke aikata aikin. Ai kana iya tuna lokacin yadda kai himmatu gurin yin azumi, ka wuni baka ci abinci ba. Kakan iya tuna yadda kake dukufa kana karatun Alkur'ani. Kakan iya tuna yadda kake tsayawa dare kana raya shi, a kwana da kai ana sallah. To himmarka a wannan gurin ta gaza himmarka gurin roƙon Allah ya karɓa aiki. Sai Sayyidina Ali ya ce alam tasma'u Allah azza wa jalla yaqul, ashe ba ku ji Allah subhanahu wata'ala yana cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin ba? Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala kadai yana karɓar aiki ne daga waɗanda suke suna da attaqwa, masu jin tsoronsa da kuma kiyaye dokokinsa. Saboda haka idan mutum ba shi da attaqwa, duk aikin da zai Allah bai karɓe shi ba. Waɗanda Allah yake karɓar aikin su su ne wa innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ibn Rajab ya sake kawo magana daga Fudala ibn Ubaid, yake cewa li an akuna a'lamu anna Allah qad taqabbala minni mithqala habatin min khardalin ahabbu ilayya min ad-dunya wa ma fiha. Yace wallahi na san cewa a cikin dukkanin tarin ayyukan alkhairin da na aikata a duniya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓi ƙwaya ɗaya wanda bai kai ƙwayar zarra atom ba. Na sani cewa a cikin ayyukana da ne akwai wani da bai fi girman atom ba, Allah ya karɓe shi. Ya ce wallahi ya fi mun duk duniya da abin da ke cikinta.
Wannan me yake nuna maka? Ashe kar kai aikin ka ji ka ruɗu da aikin, ka ringa jin kanka ai kai yanzu kai kaza ne, ai kai yanzu ka ma wuce kaza. A'a, duƙufa gurin Allah subhanahu wata'ala, kai masa magiya ka ce ya Allah a karɓi aikin nan. Kana tararrashin Ubangiji, kana fatan sa akan cewa ya karɓa. Malam sannan ya ƙara kawo maganar Ibn Dinar. Ibn Dinar yake cewa al-khawfu 'ala al-amali Allah ya taqabbalu ashaddu min al-amal. Tsoron kada Allah subhanahu wataala ya karɓi aikinka ya fi tsanani sama da abin da kake ji na tsanani lokacin da kake aikata aikin. Shi yasa malamin a ƙarshe yake kawo magana shi Ibn Dinar yake cewa salaf sun kasance yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighuhum Ramadan. Yace salaf magabata cikin sahabbai da tabi'ai sun kasance suna da wata ɗabi'a. Idan Ramadan ya zo ko idan Ramadan ya gabato, idan aka yi Muharram, Safar, to har wata shidan da zai tike da kai da zuwa Ramadan, babbar addu'a su shine Allah ka kai mu Ramadan. Allah kaka karɓi rayuwar mu Ramadan bai zo ba. Wata shida suke suna wannan addu'ar. Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, wata shida. To idan Ramadan din kuma ya zo, suka dage suka dinga addu'a, suka dinga addu'a, sai kuma su tsuke ragowar wata shidan gaba, ita kuma suna addu'ar ya Allah aikin da muka yi a Ramadan ka karɓa. Ka duba bambancin da take tazaran mu tsakanin mu da magabata. Idan Ramadan ya wuce kamar yau, to daga yau da Ramadan ya fita har zuwa wata shida, kullun addu'a su suke Allah ka karɓa aikin mu na watan Ramadan. Saboda ba su da tabbas din Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Shine abin da zaka ga mun saba yin sa a al'ada ta ranar Idi. In mun haɗu da juna ana gaisawa ana cewa taqabbalallahu minna wa minkum. Allah ya karɓa mana wannan ibada da muka yi ta azumi, Allah ya karɓa. Kaga mu mafi yawa daga ranar Idi, daga wannan rana ta an sako daga Idi an gama wannan fatan na taqabbalallahu minna wa minkum. Abinda zai saura sai dai kaji Allah kuma to Allah ya maimaita mana. Ba magana kuma Allah ya karɓa ba, Allah ya maimaita ake yi. To su ko salaf wata shida suke mala suna dirzar addu'a, suna roƙon Allah, suna ya Allah ka karɓa mana Ramadan ɗinmu. Tsawon wata nawa? Wata shida. Wata rana Umar ibn Abdul Aziz ya fito yana yin huɗuba. A cikin huɗubarsa ta ranar Idi sai yake cewa a huɗubar tasa, ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum samamtum lillahi 30 yawman. Ku ɗin nan kun yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala azumi na tsawon kwana 30. Wa qumtum 30 laila, kuma kun raya dare kun yi salloli na tsawon kwanaki 30. Wa kharajtumul yawma tatlubuna min Allah an yataqabbal. Yau kuma ga ku kun haɗu gaba ɗayan ku kun fito sallar Idi. Abin da ya fito da ku sallar Idi shine roƙo da addu'a da kuke yi a gurin Allah akan cewa Allah ya karɓi wannan aikin naku da kuka yi. Ashe a fiqhun Umar ibn Abdul Aziz, abin da ake fita yi ranar Idi da sallar Idi da ake, godiya ce ga Allah bisa ba da ni'imar kammala watan Ramadan da kuma haɗuwa a roƙi Allah cewa ya Allah aikin da muka yi a Ramadan ka karɓa. Allah aikin da muka yi a Ramadan ka karɓa. To amma ayar da muka karanta, Allah subhanahu wata'ala ya saka doka. Idan kai aiki kafin Allah ya karɓa aikin, sai ya zama na cewa kana ɗauke da wannan sirri ko wannan sinadari na menene? Attaqwa. Yace inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. To ya zaka ka samu taqwa? Taqwan nan ba wani abu ne da zaka je kasuwa ka siyo shi ba. To sai Allah subhanahu wataala da yake shi mai hikima ne. Allah yana son mu da rahama, sai ya saman mana da azumin watan Ramadan. Da ya saman mana da azumin watan Ramadan, sai ya ce mu azumce shi kwana 30 ne idan wata ya cika. Kwana 29 idan ganin wata bai gama cika ba ko? To sai Allah tabaraka wataala ya ce da mu wannan attaqwa wadda sai idan kana da ita ne Allah yake karɓar aiki daga gurinka, ya saka ta a cikin wannan kwana 30 din. Kaman kai ne ka shiga jami'a, ka shiga wani department za ka yi karatu. Gaba ɗaya abin da za ka biya a cikin wannan department ɗin bai wuce shekara 4 ba, za a baka certificate na digiri. Kaga ka fito da natija ta kwali.
To wannan attaqawa wacce ita ce certificate ɗin Allah ya dinga karɓar aikinka, sai Allah ya ce shine certificate ɗin watan Ramadan. Shine abin da ake son ka fita da shi a matsayin natija ta watan Ramadan. Ba alfahari na cewa na yi azumi ba, ai na fika juriya guda uku ma ni ko sahur ban yi ba, a kai kayi fashin sallah asham ni ban yi ba, ba wannan ake buƙata ba. Abin da ake son mutum ya fita da shi shine sakamakon attaqwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara sai yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, sai ce me? La'allakum tattaqun. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani, haƙiƙa kutiba alaykumus siyam, an faralanta azumi a gare ku, ma'ana an sanya azumi ya zama wajibi akan ku na watan Ramadan kenan. Kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda al'ummar da suka wuce a bayan ku su ma an wajabta musu azumi. Me yasa aka wajabta azumin nan za ku yi shi na kwana 30? Allah ya ce la'allakum tattaqun, domin idan kuka yi haka, kuka yi wannan azumin, ana sa ran za ku samu wannan attaqwa. Ita kuma attaqwa kamar yadda muka ambata, ita ce sinadarin da zaka sirkan ya shi da imaninka, Allah ya rinka karɓar ayyukanka. Ashe mutum zai tambayi kansa, yanzu a wannan watannin da aka yi, wannan azumin da aka yi, wannan kazan da aka yi, shin yanzu na more da wannan certificate din na attaqwa? Shin na samu? In baka samu ba, kuka ya kamata kai. Wallahi duk wanda bai ji a ransa cewa ya samu wannan tagomashin ba, wallahi tallahi ya tausaya wa kansa, ya tafka asarar da kuɗi ko nawa ne ba zai iya dawo da ita ba. Yace la'allakum tattaqun. Al-Imam Ibn Jarir at-Tabari da sauransu cikin malaman tafsiri kaman Malam Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abi Bakar, al-Imam al-Qurtubi kenan. Qurtubi ya rasu shekara ta 671. A cikin tafsirinsa na Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an, a ƙarƙashin ita wannan ayar ta ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, yake cewa a ƙarƙashin wannan ayar da akwai mas'aloli guda shida. Akwai masail guda nawa? Shida, ma'ana fa'idoji na ilimi da za a iya amfana da su guda shida. Sai ya ambaci ta biyar. Da ya zo ambatan ta biyar sai yake cewa qauluhu ta'ala, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, la'allakum tattaqun, da ya ce ya sanya ku yi azumi don ku samu takawa, sai ya ce wasu malamai sun ce ƙila ma'anahu huna tad'ufuna, ma'anar tattaquna a nan wasu malamai ne masu zurfin kwanya suka faɗi wannan magana, suka ce abin da Allah yake nufi da la'allakum tattaqun shine tad'ufuna, shine za ku samu rauni ta fuskar sha'awa-sha'awan zuciya. Sha'awar da kuke da ita a zuciya za ta zama mai rauni, shine tad'ufuna. Fa innahu kullama qalla al-aklu da'ufat ash-shahwa, domin duk lokacin da cimar mutum ta yi rauni, mutum ya kame daga barin cin abinci dawo yana cin abinci kaɗan, to sha'awarsa, san zuciyarsa, burace-buracensa za su yi mai, za su yi rauni. Sai ya ce to wa kullama da'ufatu shahawa, duk lokacin kuma da aka samu sha'awa, san zuciya da raye-rayen zuciya cikin abin da ike na san jin daɗi yayi karanci, qallatil ma'asi, to kuma sai kaga al-ma'asi sun yi kaɗan. Mun gane wannan gaba tana da muhimmanci ba sosai. Mun gane ba? Fa innahu kullama qalla al-aklu da'ufat ash-shahwa, wa kullama da'ufat ash-shahwa qallat al-ma'asi. Sai ya ce to duk lokacin da sha'awa kuma ta yi ƙasa, sabo sai ya mi, sai ya ƙasa. Wai abin da malam yake son ya gaya mana a nan gurin shine, da aka ce Allah subhanahu wataala ya ce mi azumi dan mu samu takawa, sai ya ce ma'anar takawa ɗin nan da aka ce za mu same ta idan mun yi azumin watan Ramadan shine sha'awa-sha'awai da suke cikin zuciyar ɗan adam za su zama sun yi rauni, domin rashin cin abinci da yawa yana kassara sha'awa, yana kassara sha'awa. Duk yawancin abin da yake kai mutum cikin musiba a rayuwarsa ta duniya sha'awa ce. In ka ga mutum yana yin zina, Sha'awa ce. In ka ga mutum yana sata, sha'awa ce. In ka ga mutum yana wani abu na rashin tarbiyya, sha'awa ce ta me? Ta zuciya. To wannan sha'awar ta zuciya, lokacin da mutum ya lazumci azumi, kaga abinci ya karanta gurin ci ko? To wannan sha'awar za ta karye, za ta yi ƙasa. To wannan sha'awar kuma tana yin ƙasa, aikata saɓansa zai yi me? Zai yi ƙaranci. Yanzu mutumin da zai kunna sigari ya sha, misali, menene yake sa shi sha? Sha'awa ce ta son zuciya. To yanzu yana azumi sai ka kawo masa, zai sha? Zai ce da kai a'a, ba zan sha ba. Kaga wannan sha'awar tasa ta me? Ta karye, ta yi ragu, ta yi ƙasa. Kaga sakamakon karyewar sha'awa, ma'asi sun yi me? Ƙasa. Yanzu da yawa daga cikin yara da ake ta kuka da su a harkar social media cewa suna yin baɗala a TikTok, suna yin menene, yanzu suna yi? Zaka ga ba sa yi, sun ja baya. Saboda me? Abin da yake harzuka su su yin na sha'awa, yunwar azumi ta sa shi ya disha shi, ya yi fedin. Yanzu wannan sha'awar babu ita. Saboda haka idan ka fahimci wannan, zaka gane ashe ita kanta sha'awa din virus ne. Virus ne, ƙwayar cuta, wanda abin da yake magance shi shine me? Azumi. Virus ne. Akwai waɗansu da Allah subhanahu wata'ala ibada labarinsu a cikin Alƙur'ani, ya ce ya yi musu alƙawarin shiga cikin wani gwalalo, kamar ka ce rami ne a wutar jahannama, wanda ake tara ciwo na 'yan wuta a cikinsa, ana dafa shi yana zaɓaɓɓaka. To akwai wanda Allah ya ce zai ringa ba su shi suna sha lokaci bayan lokaci. Menene laifinsu? Su ne sun zakkewa wannan sha'awa ɗin. Bayan Allah ya ba da labarin annabawa a cikin suratu Maryam da salihan bayi, sai yake cewa fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'us salata wattaba'ush shahawat. Sai suka dinga bin mai soye-soyen zuciya. To sakamakon bin wannan soye-soyen zuciya, sai Allah ya ce fasaufa yalqauna ghayya. To shi wannan gayya din suka ce wani irin rami ne a wutar jahannama wanda ake tara ciwo na masu na ƴan wuta, a tara ruwan ciwon ana dafa shi ana ba su suna kurba. Sakamakon bin me? Bin ash-shahawat. Yasa duk abin da zai kai mutum cikin musiba zaka ga sha'awa ce. Akwai hadisi a cikin sayyidina Imam al-Bukhari, riwayar Abu Huraira, kamar yadda akwai riwayar Anas shi kuma a cikin sayyidina Imam Muslim. A cikin riwayar Bukhari, Abu Huraira yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce hujubatin naru bishahawat, an kewaye wuta da sha'awa-sha'awan zuciya, wa hujubatil janna bil Bakari, ita kuma aljanna an kewaye ta da abin da rai bai cika son sa ba. Kana son kai bacci da daddare, sai aka ce tashi kai qiyamul layli. To wannan tashi daren kaga yana cikin almakari, ba kowa ne yake son sa ba. To shine abin da aka kewaye aljanna da shi. Ya azumi kakkaci kakkasha makarih ne, to da shi aka kewaye aljanna. Su kuma waɗannan ash-shahawat, su kuma su aka kewaye wuta da su. Shi yasa a riwayar Muslim, riwayar Abu Anas dan Malik radiyallahu an, aka ce huffatil jannatu bil makarih, a madadin waccan ta Abu Huraira hujubat. Wanda wannan hadisai guda biyu, su sahabban nan guda biyu, su ne su biyu suka rawaito wannan hadisin. Kaga in ana maganar mustalahul hadis, sahabbai guda biyu su rawaci hadisi guda ɗaya, ya sunansa? Shine hadisi aziz ko aziz, azizun marwi ithnaini aw thalatha, sun ce ba daidai ba ne ba, mashhur ne ke kamawa daga thalatha. Yana fa iyaka aziz shine wanda mutum biyu suka rawaita. Mun gane yawa, hadisi aziz. To shine aka ce an kewaye ita wuta da al-shahawat, da kuma ita kuma aljanna an kewaye ta da maza al-makari. To sai aka ce Allah subhanahu wataala ya ce mu azumi, domin idan muka yi azumi za mu samu attaqwa. Wannan attaqwa din ita ce take kishiyantar ash-shahawat. Za ta dishashe ash-shahawat din can da za su kai ka ga wuta, ash-shahawat din can da za su sa ka ka bar tafarkin Allah, ash-shahawat din can da za su sa ka ka fandarewa Allah. To azumi garkuwa ne da zai katange ka daga barin sake musu. Shi yasa al-Qurtubi bayan ya kawo wannan maganar sai ya ce wa hadha wajhun majaziyun hasan, ya ce wannan magana ce mai kyau. Wakila, amma wasu malamai sun ce la'allakum tattaquna ɗin nan ayyali tattaqul ma'asi, Za ku samu damar samun shield, shinge kenan ko katanga wadda za ta hana ku fadawa alma'asi, su ne sabo. Yace waqila huwa alal umum. Wasu malamai kuma sun ce zancen akan umumin sa yake, shine li'anna siyama kama qala alaihi salam as-siyamu junnatun wa wija'u. Kawai attaqwa da zaka samu a cikin sakamakon azumi za ta katange ka daga barin aikata dukkanin wani sharri, za ta hana ka aikata saban, sannan za ta hana ka zakewa ash-shahawat din. Mun gane? Za ta hana ka aikata su baki ɗaya. Sai ya ce wa sababu taqwa, sannan kuma sababi ce na samun tsoron Allah, li'annahu yumitu shahawat, domin shi azumin ya kasance yana menene? Yana kashe sha'awa-sha'awai. To azumi a kankin kansa yana da wannan darajar, zai baka wannan certificate na attaqwa wanda da shi ne shi kuma Allah zai karɓi kyawawan ayyukanka. To cikin hikimar Allah, Allah sai bai ban mu da azumin shi kadai a watan ba, sai ya ƙara haɗa mu da waɗansu kyawawan ayyukan da za mu ƙara raka shi Ramadan ɗin da su, domin mu ƙara samun qualitative azumi, mu ƙara samun daraja mai kaifi mai quality. Sai ya ce mu sirka shi da karatun Alƙur'ani. Karatun Alƙur'ani kaɗai zai baka takawa ɗin, shi kaɗai zai baka tsoron Allah, shi kaɗai zai kusata ka da Allah, zai sa ka shiga aljanna, kamar yadda azumtar Ramadan ɗin zai baka. Sai aka ce to a cikin Ramadan ɗin shigar kuma da karatun Alƙur'ani. Kaga Ramadan ɗinka ya ƙara kauri kenan. To bayan karatun Alƙur'ani kuma sai aka ce da kai ƙara haɗawa da zikiri, ambatan Allah. Safa da rana dare, laila nahar, ga azumi, ga karatun Alƙur'ani, ga hailala, ga istighfari, ga salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga azuminka ka ƙara masa menene? Karuri. Sannan kuma kana ci gaba da samun mai haɓaka a cikin imani. Kana ƙara samun haɓaka a cikin maza? Al'iman. Sannan ga al'infaq, abin da ya shafi ciyarwa a watan Ramadan. Ga ƙiyamun laili da ake yi ita ma. Wannan fa duk a cikin kwansar Ramadan ne ake ƙara ɗora maka wasu bonus aka ce yi, kuma duk wanda kai a ciki ladan in Allah ya tashi baka a ciki zai ƙara ninninka maka shi. Wanda shi a kankin kansa azumin zaka ga nau'i ne na imani. To mun san yadda malaman Ahlus sunna suka ambata cewa imani yazidu wa yanqus, ko yana daɗuwa yana raguwa, yana daɗuwa sakamakon aikata ayyukan da'a, kamar yadda yake raguwa sakamakon aikata ayyukan mai sabo. Kuma suna haɗe kyawawan ayyuka su ma su shigar da su cikin musamman imani. Azumin nan da kake menene? Imani ne. Shi yasa suka ce imani ƙuduri ne a zuci, sannan kuma aiki ne a gabbai. Kaga sallar ka azumi ce, aiki ce a gabbai. Shi yasa Allah ita ma kanta ya kira ta da imani. Yace wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, saboda ita sallah mece ce? Al-iman. Mun gane ba? Shi yasa zaka ga al-Imam al-Bukhari a cikin Sahih al-Bukhari da ya zo yana yin raddi ga masu cewa murji'a kenan ko suna raba cewa imani daban aiki daban. Imani daskararren abu ne, baya da duwa baya raguwa. Yace da su a'a, kyawawan ayyuka su ma suna cikin imani. Sai dinga kulla babuka yana kawo hadisai a ƙarƙashin su. Ya kulla babi ya ce babu minal imani, yana daga cikin imani an yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Mutum ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Yace babun hubbur rasuli sallallahu alaihi wasallama minal iman. Soyayyar manzon Allah ita ma tana daga cikin imani. Yazo ya kulla babi ya ce as-salatu minal iman, ita ma sallah tana daga cikin imani. Wannan ta sa da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna irin su Al-Qasim ibn Sallam, irin su Ibn Manda, irin su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka rubuta littattafai akan al-iman, akan imani, alaƙarsa da musuluncin mutum da kuma yadda yake da alaƙa da ayyuka, da yadda imanin yake haɓaka sakamakon aikata ayyukan kirki da kuma yadda yake tawaya sakamakon aikata mai ayyukan sabo. Mun gane wannan? To wannan kwanaki guda 30 Allah sai ya ce da mu ayyaman ne ma'adudat, kwanaki ne ƙididdigaggu guda 30. Allah ya baka su su zama maka kamar matashiya, kamar starting point ne wanda za ka yi refreshing ɗin imaninka.
Ka yi recharging ɗin imaninka, ka sabu da kyawawan halaye, ka sabu da karatun Alƙur'ani, ka sabu da sada zumunci, ka sabu da sallar dare, ka sabu da kame bakinka daga barin faɗan maganganu marasa kyau. Idan ka samu wannan cajin na watan Ramadan a wayannan ayyaman ma'adudat ɗin, to ka samu abin da ake cewa da shi at-taqwa, wanda shi kuma shine ticket ɗin Allah ya karɓi ayyukanka. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Shi kuma Ramadan zai baka da wannan damar. Allah ya ce la'allakum tattaqun. Mun gane wannan? To shi yasa malamai suke cewa babban abin da ake buƙata shine lokacin da ka kammala aikin alheri, kamar ayyukan da aka gabatar a Ramadan, kada Ramadan ya fita ka daina yin su. Ka saba kana karatun Alkur'ani, Ramadan ya fita sai ka daina. Ka saba kana kyauta, kana sadaka, Ramadan ya fita sai ka daina. Ka saba kana sada zumunci, ka kira ƴan uwanka ku gaisa ai zumunci, wa yake da matsala ka dan taimaka, ka dan shiga masallaci ka zauna. Wani akwai a masallaci masu itikafi suke kwana. Wani wallahi in Ramadan ya fita sai kaga sallar jam'i ba baya iya a masallaci. Kar ka zama haka. Yanzu masallatai daga ran da aka ce da kai an yi sallar Idi, ka je kaga sallar asuba da halin ta zai koma. Mutane sun daina kuma. Shi yasa hadisi ya zo a cikin sahih na cikin sunan na Imam Abu Isa Tirmidhi daga Sufyan ibn Abdullah al-Thaqafi. Wata rana ya je isa mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, haddithni bi amrin a'tasimu bihi, ba ni labari dangane da abin da zan kama shi in kankame shi kamkam. Sai manzo Allah sallama ya ce da shi qul rabbi Allah, ka tsaya da bin Allah, thumma istaqim, sannan kuma ka tsaya a cikin bin Allah, kakkai rawa. Kada ka bi Allah, idan ka bi Allah sai kuma ka noke ka daina bi. Yanzu ai kaga a Ramadan ana ta bin Allah, masu TikTok sun daina, masu badala a TikTok sun daina, masu shan kaza sun daina, ƴan kaza sun daina. To wannan shine qul amantu billah. To sannan kuma thumma staqim, sannan kuma ka tsayu akan bin Allah, kar ka taba ja baya, kar ka dawo baya. Wannan shine wasiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yi masa. Yasa lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da ayar cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya ce da su nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Sai ya ce nuzulan min ghafurir rahim. Wannan ayar da aka saukar da ita, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab ya hau kan minbar yana yin khutba, sai ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hakika kaga waɗanda suka tsayu gaban Allah sannan suka tsayu akan bin Allah ba sa rawa. Sai ya ce faqala istaqamu wallahi ala tariqati. Sayyidina Umar ya rantsuwa ya ce waɗanda Allah yake nufi zai yi wa wannan tagomashi su ne waɗanda suka tsayu da bin Allah akan tafarkin Allah ɗin, thumma lam yarwa rawagana tha'alib, sannan kuma ba su koma suna yin yar birin-birin yar zilliya wa bin Allah ba kamar yadda dila take yi ba. Ka san dila wayo ne da ita, in ta hango amfani sai ta leƙo, in ta ga tsoro sai ta me, sai ta koma. Sai ya ce mutanen da ba sa yi wa bin Allah irin wannan shigar shantin katangara, wanda in yana bin Allah yana bin Allah ne sak, a cikin daɗi zai ba Allah, a cikin rashin daɗi zai ba Allah, a Ramadan zai ba Allah, a wajen Ramadan ma zai ba Allah. Sai da na Umar ya ce to su ne Allah yake nufi da wannan ayar, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, su ne masu wannan dabi'a. Mun gane wannan? Amma mutumin da watan Ramadan zai zo ya ba Allah, Ramadan kuma ya fita ya fara dawowa da miyagun ayyukansa da da ike yi kafin Ramadan, to wannan yana ɗabi'antuwa ne da wasu sifofi na mutanen da Allah subhanahu wata'ala yake cewa da su ba mutanen kirki ba ne ba. A cikin suratul A'raf Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin wani mutum wanda asalinsa mutumin kirki ne. Allah ya ba shi ɗumbi da tarin ilimi a zamanin Annabi Musa alaihi salam. Wannan bawan Allah Sai Allah subhanahu wataala kuma ijarrabe shi da juya baya bayan da yana kan tafarkin daidai. Malamai suna kawo kissarsa a wannan babin, a babin misali. Shine Allah yake cewa watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa'atba'ahu ash-shaytanu fakana minal ghawin. Allah ya ce da manzo Allah ka karanta musu labarin mutumin da muka bashi ayoyinmu, fansalakha minha, da mun bashi ayoyinmu mun shiryar da shi akan su, sai ya fita daga barin ban wayannan ayoyin, ya sabule kansa daga yi mana da'a. Fatu ba'ahu shaytan, a kwana a tashi sai ga shaytan ya dawo mabiyinsa shi ma, ba wai shi ya zama mabiyin shaytan ba fa, fa'atba'ahu shaytan fa kana min al-ghawin, sai ya wayi gari ya zama cikin wa al-ghawin, su ne batattu. Al-ghawin su ne suwa batattu. Ashe idan mutum yana bin Allah sai kamar Ramadan ya wuce sai ya koma aikata munanan ayyukansa, to zai iya tsintar kansa a cikin al-ghawin, saboda ya sifanta da waɗanda da suna bin Allah suka daina bin Allah. Wannan mutumin Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud sun ba da labarinsa, suka ce sunansa Bal'amu ibn Ba'ura. Bal'amu ibn Ba'ura yana cikin mutanen Bani Isra'il. Ya rayu tare da Annabi Musa alaihi salam. Mun san Annabi Musa ya yi gwagwarmaya ba wai karama ba. Ya haɗu da mutane kala-kala, waɗansu mutanen kirki, waɗansu kuma ba mutanen kirki ba. Annabi Musa ya rayu da Fir'auna ko? Ya rayu da Ƙaruna. Sewa? Ya rayu da Samiri. Sewa? Ya rayu da wa? Da Khidir alaihi salam. Ko? Ya haɗu da Annabi Khidir alaihi salam. Sannan kuma ya haɗu da wa? Wannan Bal'am. Shine wannan Bal'am. Suka ce shi wannan Bal'am ɗin ya kasance a wannan lokaci majalisinsa, kamar yadda Imam Al-Qurtubi yake ambatawa, yace ɗalibai guda 12,000 suna iya zuwa su zauna a majalisinsa da tawada ta kwafar abin da yake fitowa daga bakinsa da ilimi. Ɗalibi guda 12,000. Kaga ilimin da Allah ya bashi ba kaɗan ba ne. Shi yasa Allah ya ce atainahu ayatina, mun bashi ayar mu, mun bashi ilimi. To amma al-Imam Ibn Kathir ya ba da labari ya ce wata rana sai Annabi Musa sai ya aiki Bal'am zuwa ga wata kabila ko wani sarki da ya kirawo shi zuwa ga imani. To da ya je ya kiraye shi, sai sarkin ya nuna masa cewa shi ba zai imani da shi ba. A ƙarshe ta kai shi ga ya ɗauki abin duniya ya bashi, ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya yanka masa ƙasa ya bashi. Kawai sai ga mutumin ka ya juye, ya bar addinin Allah ya koma bin wancan sarkin, ya yi ridda, ya zama ba mutumin kirki ba. To shine Allah subhanahu wata'ala ibada labarin sa a nan. Atainahu ayatina fansalakha minha. A ƙarƙashin wannan akwai magana da malamai suke cewa kaga labarin zamanin Annabi Musa ne, amma gashi Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Umar ne suka baka labari. Yanzu wannan labarin ya ingancin sa yake? Abdullahi dan Abbas da Abdullahi dan Mas'ud sahabbai ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su rayu tare da wa ba, da Annabi Musa ba, amma gashi suna baka labarin wani abu da ya faru a zamanin Annabi Musa alaihi salam. To me ya faru ana? To shine al-Imam Suyuti rahimahullah a cikin alfiya ɗinsa ta ilmul hadis yake cewa hadisai irin waɗannan hukuncin su hukuncin hadisi ne marfu'i, daidai suke da kace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, domin akan ka'idar sahabbai kulluhum udul, adalatu sahaba. Ka san dai sahabin nan da yake baka wannan labarin bai zamani da Annabi Musa ba, kuma kawai ba zai zo ce da kai sunan mutumin nan Bal'amu ba, ga ma abin da ya faru, kawai ya kirkiri ƙarya ya kuntuka. Suka ce dole mazan abin da ake zato shine daga gurin manzo Allah sallama ya ce. Shine Suyuti a cikin alfiya yake cewa wa ma ata wa mithluhu birra'yi la yuqalu id an salifin ma humila wa hakaza tafsiru man qad sahiba fi sababin nuzuli aw ra'ayan aba. Yake cewa wa ma ata wa mithluhu birra'yi la yuqal, abin da izo daga gurin sahabbai cikin abubuwan da irin su baya yiwa mutum ya kirkira daga ra'ayinsa ya faɗa, id an salifin mahumila, amma ya kasance waɗannan sahabban ba su ɗauki hadisai ko karatu daga gurin Ahlul kitabi ba, kaman banu Isra'ila, ya kasance sahabin bai wannan karatu a gurin Ahlul kitabi ba, Sai ya zo ya baka labari kuma dangane da irin zamanin Bani Isra'ila, Annabi Musa, ya ce to wannan za a karɓe shi kuma za a ba shi hukuncin hadisi marfu. Sai ya ce wa haka za tafsiru man qad sahiba, haka za tafsirin sahabin Annabi sallama fi sababin nuzuli, cikin baka labarin aya sababin nuzul, ya ce da kai wannan ayar ta sauka ne saboda kaza. To ko da bai ce da kai Annabi alaihi salam ne ya faɗa ba, wannan hadisin hadisi ne, hukuncin sa menene? Hukumu hadisul marfu. Haka akwai hadisi a cikin Sayyidina al-Imam al-Bukhari, hadisin Abdullahi dan Amr dan As. Shi ma wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kirawo shi, ya ce da shi ya Abdullah, ya kai Abdullahi dan Amr dan As, la takun mithla fulan, kar ka kuskura ka zama irin wani. Kana yaqumul layla fataraka qiyamal layl, saboda da ya kasance yana yin qiyamul layli, daga baya sai ya daina. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana hana me? Kana yin wani aikin kirki sai kuma ka zo ka me? Ka zo ka daina. Shi yasa mutumin da yake yin tasirantu da kyawawan ayyuka a cikin wayannan kwanaki na Ramadan bai dace ba ya daina yanzu. Bai dace ba abin da mutum yake na kirki a wannan watan ya daina. Sannan bai dace ba abin da mutum ya daina yi na rashin kirki a wannan watan ya dawo kuma ya ci gaba da yi bayan watan ya wuce. Mun gane wannan? Shi yasa a ƙarƙashin wannan hadisin al-Imam Muslim ya fitar da shi, sai al-Imam An-Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim al-Minhaj kenan yake cewa wa fi hadha al-hadisi, a cikin wannan hadisin wa kalamu ibn Amr da kuma kalam zancen Abdullahi dan Amr dan As, ake fahimtar cewa annahu yanbaghi dawamu ala ma sara adatan min alkhairi wa la yufarritu fi, cewa yana zama wajibi ko yana dacewa ga mutum ya dawwama akan abin da isa ba aikatawa na alkhairi. Mutum ya dawwama akan abin da isa ba aikatawa na alkhairi, kada yayi sakaci gurin aikata shi. Mun gane wannan maganar? A ina fahimci wannan maganar? Saboda wani ne yake aikata aikin alheri, kaga ba na wajibi ba ne, kiyamul layli ne, amma Annabi sallama yake gaya wa Abdullahi dan Amr dan As, ya ce kai Abdullahi kada ka zama irin wani, ya kasance yana tsayuwar dare amma ya zo ya daina. Ashe hatta aiki na mustahabbi din, shigar ka masallaci kai talawa alqur'ani, ka je ka zauna ma a masallaci kawai kai zikiri, sadaka, ayyukan alheri da kake a watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kar ka daina yi. Allah subhanahu wataala ya ƙara ba mu labari a cikin suratul Nahl dangane da wata mata ana cewa da ita Raitatu bintu Amr. Ita wannan matar Raitatu yar Amru tana da tabin hankali, majnuniya ce, amma sai ya kasance tana yin wani abu da safe za ta yi kitso, in yamma ta kuma sai ta warware kitson. Kullun haka take, sai ta yi kitso mai kyau da yamma kuma sai ta warware. Shine Allah yake cewa wala takunu kallati naqabat gazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Kar ku zama irin wannan matar mana wacce take tufke kitsanta, take yin kitso ta tufke shi yayi ƙarfi, sannan kuma bayan an jima sai kuma ta zo tana warware shi da kanta. Ka zubga ibadu a cikin watan Ramadan, ka koma wa Allah a watan Ramadan, kai kanka ka san ka zama a changed man, ka canja, ba kai ba ne na danna. Sai ga kana nema ka zama wani wali wali ma, kamar in kai addu'a da kai addu'a kawai za a karɓa. Ka gama kimtsuwa, ka zama mutumin kirki. To kada kuma bayan Ramadan ya fita ka juya ka koma ka ci gaba da aikata ayyukan da kake a baya kafin zuwa Ramadan. Ya zama na iyaka abin da ka ribata da shi na Ramadan, ka yi wa kanka full caji wanda za ka yi guzurin wata shekarar da shi. Ina fata mun fahimta. To ya mutum zai yi ya tsayu akan ayyukan da isa ba da su a watan Ramadan kada ya canja? Malamai suna kawo maganganu duba da yanayin lokaci a babin shawara akan cewa da akwai abubuwan da za ka lazumta ka riƙe su. Idan ka lazumce su a kyawawan ayyukanka na Ramadan, Allah zai tsare maka su. Abu na farko shine neman taimakon Allah a kai. Ko kake tsayuwar dare, kake yin salatul laili, qiyamul layl ko tarawih, kake karatun alqur'ani wani baya yi, ka ji cewa wani wayanka ne, ko dabararka ce, ko iyawarka ce, ko fin wane ne. A'a, gamdakatar ne da dashin ila nafsi tarfata ai. Yace ya Allah na rayayye tsayayye, Bi rahmatika astaghith, ina neman agaji da jin kanka. Islih li sha'ani kulluhu, duk al'amura na ka gyara musu. Wala takilni ila nafsi tarfata ayn, daidai da kiftawa ido kaka taba bari na da kaina. Duk abin da zan yi Allah ka zama kai ne kake min jagora a cikin sa. Ka bawa Allah wannan. Da akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawuda, wanda wannan hadisin shine hadisi na 1522 daga Uqbatu ibn Muslim. Uqbatu dan Muslim yake cewa haddathani Abu Abdurrahman al-Hubuli, shi kuma anis Sunabihi an Mu'adh ibn Jabal. Daga Mu'adh ibn Jabal, Mu'adh ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riƙe hannunsa. Da Annabi ya riƙe hannun Mu'az, sai yake cewa da Mu'az, ya Mu'az, wallahi inni uhibbuka. Wallahi Mu'azu ina son ka. Allahu akbar. Malam, me yake wannan daɗi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da kai yana son ka. Wa ya rage ya ce da kai yana son ka kuma? Ai ruwa ta sha ko? Allahu akbar. To haka manzon Allah sallama ya ce da Mu'az, ya ce Mu'az wallahi ina son ka. Faqala, sai manzon sallama ya ce da shi to ga tukuicin soyayya. Ka san in kana son abu sai ka mai tukuici. To shi manzon Allah haka yake yi. Sai ya ce Mu'az ina son ka. Soyayyar da nake maka ga wani tukuici zan baka. Sai ya ce da shi usika ya Mu'az. Mu'az ina maka wasiya. Ka san wasiya umarni ne square. Ka san square ko? Umarni mai ƙarfi shine wasiya. Manzo sallama ya ce da Mu'az usika ina maka wasiya. La tad'anna fi duburi kulli salatin taqul. Kada ka bari bayan kowace sallar farilla kana yin addu'a kana cewa Allahumma ya Ubangiji, a inni ala zikrika wa shukurika wa husnu ibadatika. Wannan addu'a ce mai girman gaske. Manzo Allah sallama ya ce da Mu'az ibn Jabal, kar ka kuskura kai sallar farilla ba kai wannan addu'ar ba. Yace ka ce Allahumma inni ala zikrika. Ya Allah ka taimake ni a bisa ambatanka. Ina ma'anar taimakon Allah ga bawa ga ambatansa? Ashe ambatan Allah da kake yi, ka karanta Alkur'ani, ko kai hailala, ko kai istighfari, ko kai tasbihi, ashe Allah ne ya taimake ka kake yi. Wani yana can yana waƙa, wani yana can yana rawa yana tsalle, wani bacci yake, wani ashar yake. Kai Allah ya ce karanta littafi na a wannan lokacin, ambace na a wannan lokacin, ya hore maka ya kaddara maka haka. Wannan taimakon Allah ne. To in ya sa ka kai, ci gaba da neman sai ci gaba da taimakonka akan yi. Shine Allahumma inni ala zikrika wa shukrika. Ya Allah ka taimake ni akan gode maka. Ina ma'anar Allah ya taimake ka akan gode masa? Godiya ga Allah tana da alaka da aikin gabbai akan ni'imar da Allah yi maka. Lokacin da Allah yi baka wata ni'ima, to a ganka kana aiki da yake nuna godiya ga Allah bisa wannan ni'ima. Sai Allah subhanahu wata'ala a zamanance sai ya baka waya, ya baka kuɗi ka iya saka data a cikinta. To abin da za ka yi wa Allah shine ka gode wa Allah a bisa ni'imar mallaka maka waya, da ni'imar mallaka maka kuɗin saka data, da ni'imar baka ilimin iya sarrafa wayan ma gurin yi masa da'a a ciki. Amma Allah ya baka waya sai ka mai da ita a bar yi wa Allah sabo kuma. Da ita zaka kunna ko zaki kunna ki TikTok, kai rawa, ka zagi wane, ka saba Allah subhanahu wataala. Abinda kake gaya wa Allah shine, ya Allah wannan ni'imar da ka min ni kuma saban ka zan yi da ita. Ya Allah wannan lafiyar da ka bani saban ka zan je na yi da ita. Shine saƙon da kake gaya wa Allah lokacin da yi maka ni'ima kuma kake saban sa da ni'imar. Bayan Allah ya tara wa manzo Allah sallama dukkanin ni'imomi, sai kuma ya tashi yana sallar dare kafa sana kumbura. Nana Aisha ta ce manzo sallama ka zauna ka huta mana. Allah fa ya ce da laifin da baka yi ba, da laifin da ba za ka yi ba, duk ya yafe. Sai ya ce to afala akuna abdan shakura? To kuma ba zan dinga gode wa Allah akan ni'imar ya yafe min din ba. Ya bani lafiya, ya mun kaza, ya mun kaza, ai sai in dinga gode masa. To godiya din ma ga Allah ba za ka iya yi ba sai in Allah ya tsaya maka ka gode masa. Yasa ya ce to wannan ita ce addu'a ta biyu. Ala Allahumma inni ala dhikrika Wa shukrika wa husnu ibadatika, da kyautata bautarka. Kai farilla, kai mustahabbi kamar yadda yanzu ake yi a Ramadan. To wanda zai taimake ka akan ka ci gaba da yi shine waye? Shine Allah. To wannan shine mataki na farko. Neman taimakon Allah tabaraka wata'ala akan ni'imar da yi maka ta bin sa, ka roƙe shi, ya Allah, ni'imar nan kada ka bari ta gushe mu. Allah ka ci gaba da taimako na akan ta. Allah ka taimake mu akan binka. Allah ka dora mu akan hanyar daidai. To wannan shine hadisin Mu'adh ibn Jabal. Bayan ya kawo wannan hadisin sai ya ce ausa bi zalika Mu'adh as-Sunabihi. Mun tuna Sunabihi ko ɗalibin Mu'adh. Sai Mu'adh shi ma da karantar da ɗalibinsa Sunabihi sai ya ce to Sunabihi ina maka wasiya da wannan. Shi ma Sunabihi wa ausa bihi Sunabihi Aba Abdurrahman. Shi ma as-Sunabihi din wancan Aba Abdurrahman din ɗalibinsa shi ma sai ya ce kai ma ina maka wasiya da wannan addu'ar. Kamar ni ma yanzu da na karanta sai in ce ni ina muku wasiya da wannan addu'ar. Wannan shi kuma ilmul hadis shine malaman hadisi suka ce da shi musalsal. Hadisi musalsal shine wanda yaso akan wata sifa. Musalsalun ulma ala wasfin ata mithlu ama wallahi an ba'anil fata. Kadhaka kad haddathanihi qa'iman aw ba'da an haddathani tabassama. Mun gane haka suke yin riwayar hadisi. Wata ran Annabi sallama zai ba da labarin hadisi sai idafa sahabinsa sai karanta mara hadisi. To sai ga shi ma sahabin zai karanta da ɗalibinsa sai ya dafa shi sai ya biya mai, shi ma sai ya dafa ɗalibinsa. Ko kuma Annabi sallama ya ba da labarin hadisin sai ya yi murmushi. Sai kai ma da ibaka labarin zaka zantar da ɗalibinka sai kai murmushi. Mun gane kamar labarin wanda Annabi sallama ya ba da labarinsa, ya ce za a zo da mutum ranar alkiyama gaba ga Allah. In aka zo da shi sai Allah subhanahu wataala sai ya sa a ɗauko ƙananan ayyukansa. Ana zuwa da ƙananan ayyukan sai oh ashe Ubangiji ya san da wannan laifukan. Ɗan ƙanana ne fa dinga yin su. Kawai ga ana ta tara su. Sai ya ce to ni fa wannan laifukan fa na gama tashi ma daga aiki gaba ɗaya. Ya gama cire tsammani. Sai ya dinga roƙo a zuciyarsa, Allah ya sa kada a taɓo manyan. Allah ka sa manyan laifukan nan kada a taɓa su. To sai an gama kawo su. Sai Allah ya ce me zaka ce game da wayannan laifukan naka? Sai ya ga ba ɗauko manya-manyan ba, ƙananan ne ma tukuna aka tare masa su. Sai ya tsuru-tsuru ya ce to Ubangiji ga dai mu gare ka dai. Sai Allah ya ce na yafe maka. Sannan wayannan ƙananan laifukan na juya su na mai da su lada. Kawai sai ya ce to ya Ubangiji akwai wasu manyan laifuka na kuma su ban gansu ba. To Annabi sallama da ya faɗi wannan magana sai i dariya. To shi ma sahabin da haka sai dariya ta zama, kaga kuma ai duk kun yi dariya. To sai dari sai abin sai zama tasalsul. To irin wannan shi suke cewa hadisi musalsal. Kaga nan lafazin ina maka wasiya shine idan ga yin tasalsul. Eh, shine abin da malaman hadisi suke gaya masa haka. To wannan kaga addu'a ce ta neman agajin Allah a gurin tabbatar da kai akan ayyukan me? Ayyukan kirki. Da akwai Muhammad ibn al-Muflih a cikin littafinsa Al-Adabu Shar'iyya wal Minahul Mar'iyya a juz'insa na farko shafi na 350 ya kawo wata addu'a da aka same ta daga Muhammadul Baqir, jikan Sayyidina Ali, shine Muhammad ibn Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Yana addu'a yana cewa Allahumma inni ala dunya bil gina wa ala al-akhirati bit taqwa. Haka yake cewa Allahumma inni ala dunya bil gina wa ala al-akhirati bit taqwa. Yace ya Allah ka taimake ni ka agaza mun a rayuwar duniyar nan ka bani wadata, a rayuwar lahira kuma ka taimake ni da kiyaye dokokinka da taqwa. A duniya ka mun guzurin wadata, a lahira kuma ka mun guzurin me? Attaqwa. Wannan jikan annabin. Shi yasa da na karanta wani fasali a Sahih Bukhari da Jami na Imam Abu Isa Tirmidhi, babun falalar talauci, nace kai ni na zo babun nan ma da gudu gudu nake wuce shi malam, wallahi tallahi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma neman tsari yake da shi ko? Ga jikan sanan yana cewa ya Allah, a duniya ina roƙon agajinka ka bani wadata, sannan a lahira kuma ina roƙonka ka bani agaji da guzuri na me? Na attaqwa, na kiyaye dokokinka. To wannan shine mataki na farko, komawa Allah da kuma neman agajinsa akan cewa ya Allah, abin da muke yi na aikin kirki, Abinda muka kasance a kansa na binka da da'a gare ka a cikin wannan wata na Ramadan, ya Allah kada ka sa idan Ramadan ya fita mu juya baya. Ya Allah kada ka sa mu koma abinda muke aikatawa mummuna. Wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu shine musahabatu ahlul khair, abokantaka da mutanen kirki. Da yawan mutane wallahi su a kankin kansu ba mutanen banza ba ne, amma influence na environment ɗinsu, wataran environmental influence ko kuma abokanai da suke rayuwa tare da su, su ne suke taya su gurɓacewa da lalacewa. Wataran ba ka da niyyar yin wani abu, amma abokinka da kake tare da shi sai ya abu, sai ya ja ka ka aikata. Kamar yadda manzo Allah yake cewa almar'u ala dini khalilihi, mutum yana kan addinin abokinsa ne. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Dan haka duk wanda zai abota yayi taka tsantsan ya duba da waye kamata ya abota. Shi yasa zaka ga iyaye Allah ya saka musu da alkhairi suna matsantawa yaran su wanda suke tasowa akan abokai. Ban yadda in ganka da wani ba, ina ka je? Sai yaro yana ƙarami sai ga uwa matsanta masa suke, bai san shirya masa suke ba zuwa rayuwar gaba ya samu rayuwa nagartacciya. Sun raba ka da aboki wani sai kake jin damuwa. Yau da za su ce ba za ka kwana musu a gida ba, wancan wanan ba shi da inda zai baka ka kwana. Ashe su ne gatanka ba shi ba. Amma saboda yarinta sai ka ji damuwa, don me za a ce ka rabu da wani? Mun gane wannan? Saboda haka abokantaka da mutanen kirki, ka dinga zuwa gurin mutanen kirki kana jin maganganunsu, kana ganin rayuwarsu, suna maka addu'a. Wannan shi ma yana tasiri gurin zamtuwar mutum mutumin kirki. Da akwai hadisi a cikin Sayyidina al-Imam al-Bukhari, hadisin Hanzala, Sayyidina al-Imam Muslim, hadisi na 2750. Hanzala yake ba da labari cewa wata ran ya fito hanya sai game da Sayyidina Abubakar. Yana haɗuwa da Sayyidina Abubakar sai ya ce Sayyidina Abubakar akwai damuwa. Sayyidina Abubakar ya ce Hanzala me ya same ka? Sai ce da shi na faka Hanzala. Ya ce gaskiya Hanzala fa yana ganin shi munafiki ne. Sayyidina Abubakar ya ce Hanzala ya hausan munafiki ne kai? Sai ya ce to aini abin da yake damuwa shine duk lokacin da na je na zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai na ji imani na yana yin caji, sai na ji imani ya cika ni fam. Amma idan na fito gurin manzon Allah sallama na shiga gari kuma sai in ji na salance, sai in ga na shiga gida in na cakuɗa da matana da yara aka ɗan yi wasanni sai in ji na dawo ordinary. Amma in na koma gurin manzo Allah sai in ji na dawo extraordinary. Ashe akwai mutanen kirki da Allah yake shirya su, wanda idan ka je ka abokatance su sai ka ji kana samun nutsuwa, kana ƙara samun tarbiyya. Amma a cikin su babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi ma manzon Allah sallama dan ya nuna maka a cikin halittun Allah babu wanda in ka zauna da shi zaka ji imaninka yayi caji kuma ka samu guzurin kusancin Allah sama da annabi. Sai da Hanzala da shi da Sayyidina Abubakar suka je suka samu manzo Allah sallama suka gaya masa. Sai na Abubakar ya ce ni ma ina jin irin wannan, in ina gaban annabi imani na ya fi cika, amma in muka tafi sai in ji ina dan yin sakwa-sakwa. Sai manzo Allah sallama ya ce to haka abin yake dama Hanzala, haka abin yake, amma sa'atan fa sa'atan, lokaci zuwa lokaci a dinga jin imanin ana mai cajin shine yadda ya kamata. Amma sai ice da su yadda kuke ji ɗin nan a gabana, da za ku dawwama a haka, wallahi da kuna hanya kuna tafiya mala'iku za su dinga zuwa su gaida ku. Ba wani wanda Allah yi wa irin wannan kimtsin ba manzo Allah ba, wanda in kana gurinsa kana jin wa'azinsa, kana kallon ɗabi'unsa, za ka samu cikar imani da cajin imani, cajin da annabin da kansa ice mala'ika zai iya zuwa hanya ya gaisa da kai, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe abokantaka da mutanen kirki tana sa mutum ya dawwama a cikin ayyukan kirki. Mun gane? Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa Al-Wabilus Sayyib a shafinsa na 48 yana ba da labari dangane da irin yadda rayuwar malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah take a cikin kurkuku. Malami ne kullum a cikin kurkuku yake. Ga duka ko a cikin kurkuku, ga rashin abinci, ga rashin yalwar rayuwa.
Duk wani kunci da ka sani na rashin jin daɗin rayuwa yana tattare da shi. Amma Ibn al-Qayyim yake cewa wallahi wa kunna idha ishtadda bina al-khawf wa sa'at minna adh-dhunun wa daqat bina al-ardu atainahu. Yace wallahi tallahi idan muna rayi muna zaune sai muka ji duniya ta mana kunci, muka ji damuwa, abu ya dame mu, ba daɗi duniyar. Yace ko sai mu tashi mu je gurin Ibn Taymiyyah malamin mu. Muna zuwa gurinsa ya ce fa ma huwa, ya ce abin mamaki ba abin da zai faru illa an narahu wa nasma'a kalamahu. Muna ganin Ibn Taymiyyah muka ji daga zantukan wa'azinsa da yake mana. Fa yadhhabu dhalika kulluhu, sai dukkanin wannan damuwar tamu kawai sai mu ji me ta tafi ta kwaranyi. Mun gane ko? Saboda haka wannan yana daga cikin abin da malamai suke ba da shawara a kansa. Mutum ya abokatanci mutanen kirki. Ka abokatanci mutanen kirki wanda za su taimaka maka gurin bin Allah. Abu na uku shine nisantar duk abin da zai raba ka da Allah. Duk abin da ka san yana iya angiza ka zuwa ga ka saba Allah, ka san shi. In mace ce ka sani, in waya ce ka sani, in abokai ne ka sani. Duk abin da yake saka ka ka bar Allah ka san shi ba baka san shi ba, to ka nisance shi kawai. In dai har mutum da gaske yake. To idan mutum ya nisanci wayannan kuma ya abokatanci wayancan guda biyun na bin Allah da dagewa akan bin Allah da kuma neman taimakon Allah akai, to zai samu wannan abu da yake shine sinadari ko shine certificate na azumin watan Ramadan, la'allakum tattaqun. Kuma wannan attaqwa din Allah ya faɗa cewa ita ce bawa yake zuwa wa Allah da ita ya karɓa aikinsa. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin wanda suke masu jin tsoronsa, masu kiyaye dokokinsa, wanda za su rabauta da attaqwa a cikin wannan wata, domin mu samu idan mun yi aiki Allah subhanahu wata'ala idan ga karɓarsa. A ƙarshe da akwai abubuwa guda biyu. Abu na farko shine abin da malamai suke ta gaya mana na zakatul fitr, zakar fidda kai ku. Hadisai sun inganta daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana cewa zakar fidda kai farilla ce akan kowane musulmi, ɗa da kuma bawa. Sa'i kwano ɗaya kenan na kayan abinci. Malamai suna ta bayani ko dabino ko shinkafa ko masara, amma dai malamai suna cewa da gero da dawa ɗan ɗaga musu kafa, a ɗan ba mutum abin da zai ɗan sarara da shi. Ko ba gaskiya ba ne ba, tunda so ake ɗan abin da zaka ba mutum na wannan zakar ya ɗan jalabta ya samu abinci, kada ya fita idi yana tunanin gidansa babu abincin da zai ci. Yanzu ka ɗauko dawa ka ba mutum, yaushe zai sarrafa dawa tsakani da Allah? Dawa me za in ka ɗauki gero ka ba mutum da safe zai tafi idi ko kwaze? Ka gani? Amma ƴan shinkafar nan ita za a daure, ita za a daure a fitar. Ko da irin wannan wadda ake cewa da ita menene sunanta, a fafata ko ita ce tafi, wallahi tallahi tafi wannan masarar da zaka ba. A daure, sai an daure. Irin wannan sadakokin ana bayarwa. Manzo sallama yake cewa ma na ƙasar sadaqatun min malin, dukiya bata taba tauye sadaka, bata taba tauye dukiya ba. Wanda wannan yana daga cikin abubuwan gaibu na ban mamaki da manzon Allah ibada labarinsu, abinda a zahiri ya saba da abin da yake shine kuma a hakika. A hakika kudinka 3,000 ne, sai ka ɗauki 2,000 ka sai abincin ka bayar. Amma manzo Allah ya ce dukiyarka ba ta waya kai ba, a gabanka Allah zai mai da 3,000 nan da ka cire 2,000 ta koma 10,000. Amma abin da ake buƙata shine me? Al-yaqin. Wallahi in kai sai ta ninku ta karu. Haka abin yake. Saboda haka a daure a bayar da ita. Akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, riwayar Abdullahi dan Abbas, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce abubuwan da mutum ya aikata na laifuka a cikin watan Ramadan, wani ya ɗanyi kalle-kallen fina-finai, duk da an ce a daina, wani dai yayi, wani ya ɗanyi zancen wani, ko wani ya ɗanyi zantuka haka marasa daɗi da sauransu. Wannan zakatul fitr tsarkakewa ce daga barin wayannan ƴan laifukan da mutum ya yi su a watan Ramadan. Kaman fulosha ce ko za ta yi fuloshin ɗin wayansu ƴan abubuwa da za su hana azuminka da ayyukanka wucewa. To kai wannan zakar, Allah subhanahu wataala zai sake ta, da sauran abubuwa da malamai suke faɗa a kai, Allah ya saka musu da alkhairi. Sai kuma abu na ƙarshe, kun san Allah subhanahu wataala ya yi mana jarrabawa.
Duk lokacin da wata munasaba ta zo ta lokaci wadda sunna ta zo da wata ibada da za a yi ta a wannan lokacin, to sai kaga Allah ya tayar da waɗansu shedanu fitinannu ‘yan bid'a suna yaƙar wannan abin da Allah ko annabi suka ce a yi. Kaga yadda aka yi ta rigima da wasu akan salatu tarawih. Ga hadisai nan a cikin sahihain da makamantansu, ga maganganun malamai birjik akan cewa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi. Ko annabi sallama yayi, amma wallahi malam mutane suka dinga zama suna sa majalisi suna cewa ba za ba ta da asali a addini kada. To yanzu bayan wannan sita Shawwal akwai sita Shawwal. Bayan wannan zakar fidda kai da za a yi, in an gama azumi akwai kuma azumin sita Shawwal. Shine azumi da ake guda shida a cikin watan Shawwal. Zaka iya yin su a jere, zaka iya yin su a rarrabe, zaka iya yin a farkon wata, a tsakiyar wata, a ƙarshen wata. Hadisi ya zo a cikin jami'a Imam Abu Isa Tirmidhi, haka ya zo a cikin Sunan Abi Dawuda daga Abi Ayyub al-Ansari, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man sama ramadana, duk wanda ya azumin watan Ramadan, thumma atba'ahu bi sittin min Shawwal, sannan ya biyo bayan wannan Ramadan din da azumi guda shida a cikin watan Shawwal, faka annama sama da, zai samu lada a gurin Allah tamkar ya azumci shekara ne gabaki ɗayanta. Kaga wannan hadisi ne ya inganta daga manzon Allah. To me kuma mutum yake jira gurin yin aiki da shi? Wannan hadisin Abu Ayyub ne, da akwai riwayar Jabir ibn Abdullah al-Ansari, da akwai kuma riwayar Abu Huraira, da akwai riwayar Thauban, kamar yadda Tirmidhi ya ishara da su a ƙarƙashin hadisin sa na 759. Da akwai waɗanda suke fakewa da mazhabar Malikiya suke hana mutane yin azumin sita Shawwal. To da yawan su wayannan son zuciya ne da kuma rashin fahimtar karatu ɗin kansa. Amma hatta a mazhabar Malikiya ba a hana yin azumin sita Shawwal ba. Za mu karanta guri biyu ko uku haka a cikin littafin mazhabar Malikiya mu ji me aka ce game da azumin sita Shawwal. Idan ka ɗauki littafin Ishmawi, Ishmawi muke ce masa ko? Kaga shine littafi kusan mataki na biyu daga Ahlari sai Ishmawi sannan Izziya. To a cikinsa ya kawo cewa a mazhaba an karahanta, ba an haramta ba, an karahanta yin azumin sitta Shawwal. Amma suwa aka karahanta wa yin azumin sitta Shawwal? Sai aka ce jahilai. Ashe kaga wanda zai zo ce da kai karkai sitta Shawwal yana nufin kai jahili ne. A cikin Ishmawi cewa yi wa kaza kariha siyama sittatin min shawwalin makafata an yulhiqa hal jahilu bi Ramadan. Haka zalika a Malikiya an karahanta yin azumin sita Shawwal domin gudun kada jahili ya hada ta da Ramadan ya zaci cikamakon Ramadan ne. Kamar irin yadda in kai rafkanuwa a sallah kake yin kabali da ba'adi, kada wani jahilin ya zaci sita Shawwal kabali da ba'adin Ramadan ne. Mun gane wannan? To idan ka koma cikin At-Taj wal Iklil, sharhi ne na Mukhtasarul Khalil ko na Malam Muhammad ibn Yusuf ibn Abil Qasim ibn Yusuf Al-Abdari Al-Gharnati, ya rasu shekara ta 897, a juz'insa na uku shafi na 330 yake cewa a dangane da sunnatu ka sittati min Shawwal, ya ce Mutarrif ya ce, Mutarrif ɗaya ne daga cikin malaman mazhaban Malikiya, ya ce inna ma kariha Malikun siyama sittati ayyami min Shawwal lidhil jahali. Yace Maluku ya karahanta yin azumin sitta Shawwal ne lidhil jahali, ga mutumin da yake jahili. Kaji wanda aka hana? Sai ya ce la marragiba fi siyamiha, ba wai wanda yake da kwadayin ya azumci watan sita Shawwal din ba, cikin masu ilimi kenan, lima jaa fiha, saboda hadisin da ya zo a cikin azumin sita Shawwal din min al-fadli, na falala, shine wancan hadisan da muka biya. Kaga ashe su ma mazhaba suna la'akari da ne in hadisi ya zo daga manzo sallama shine abin da ake ginin hukunci a kansa. Yace an karahanta ne ga jahili, amma ga mai ilimi wanda zai yi don samun falalar a bashi ladan shekara guda, ya ce wannan a mazhaba ba a hana shi ba.
Yace Almaziri ya ce an ba'd shuyuki la'alla al-hadith lam yablugh Malikan. Yace wataƙila hadisin can na Abdullahi dan Abbas bai je wa Maliku ba ne ba. Wa malal Lakhmi, ya ce shi kuma al-Imam al-Lakhmi ya karkata a bisa ra'ayin cewa listihbabi saumiha, zuwa ga cewa yin azumin sitta Shawwal mustahabbi. Wannan kusoshi ne na mazhabin Malikiya. Al-Imam al-Lakhmi shine Tajuddin al-Fakihani ko? Mun san Tajuddin al-Fakihani yana da wata risala qayyima akan maulidi, ana ta fafata da ita lokacin maulidi ya zo. Al-Maliki ne, yana cikin manyan-manyan malaman mazhaban Malikiya. Ya faɗi wannan magana a cikin littafi na At-Taj wal Iklil. Haka in ka ƙara komawa littafin Al-Zakhira, littafi na uku kenan ko, juz'i na 2 shafi na 530 na Al-Qarafi. Qarafi kaga babban malamin mazhaban Malikiya ne. Yake cewa man sama Ramadana, duk wanda ya azumci watan Ramadan, wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, kuma ya biye bayansa da azumi shida a cikin watan Shawwal, ka annama sama dahara kullahu, kamar ya azumci shekara ne gaba ɗaya, kamar yadda ya zo hadisi kenan. Sai ya ce wastahabba Malikun siyamuha. Maliku ya ce yin azumin sita Shawwal mustahabbi ne fi ghairihi, a wani watan Shawwal. Maliku yana ganin a bari sai Shawwal din ya fita sai a yi a watan gaba. Sai ya ce khawfan min ilhaqiha bi Ramadana indal juhal, jin tsoron kada jahilai su haɗe ta da Ramadan. Kaga har yanzu dai jahilai ake ta yi wa, to har yanzu kowa jahili ne? To amma wallahi malam har yanzu wani mai taurin kan wallahi bara ka gani, ai ba za a fara ta ba su ta Shawwal din, zaka ji za su fito kuma. Duk shekara yadda ka san ba sa Allahu Allah dai ba su lafiya. Za su sausai. Mun gane wannan. Idan ka koma cikin littafi na biyar, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, littafin Ibn Rushd kenan Al-Hafid, a cikin juz'in sa na biyu shafi na 71. Ibn Rushd ya rusu shekara ta 500 da nawa da 95. Yake cewa wa amma sittu min Shawwal, shi daga watan Shawwal, fa innahu thabata anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahr. Sai ya ce illa anna Malikan kariha zalika. Maliku ya karahanta, imma makafata an yulhiqan nasu bi Ramadan ma laysa fi Ramadan, shine wayancan jahilan kenan, wa imma li annahu la'allahu lam yablughu alhadith, shi yana ganin wannan zai yi wahala, ko kuma wata ila hadisin da aka ce annabi ya ce a sita Shawwal Maliku bai san shi ba, sai ya ce la'alla haka ne, aw lam yasiha indahu, ko kuma hadisin ya je wa Maliku amma bai inganta a gurin sa ba, shi yasa Maliku bai aiki da shi ba. Sai ya ce wa huwa al-azhar, shi dai Ibnu Rushd ya ce wannan shi ya fi bayyana, a ce Maliku bai san hadisin nan ba ma bai taso ba, la'alla bai inganta a gurinsa ba. Kai ka ce ya tsinkaye littafin Raf'ul Malam ko anil a'immatil a'lam na Sheikhul Islam. Haka a ƙarshe littafi na shida, Al-Kafi fi fiqi ahli Madinatul Maliki na Ibn Abdul Barr An-Namiri, Al-Hafizul Maghrib kenan ko, shi kuma ya rasu shekara ta 463. Yake cewa wa an kara siyamu sittin min sadr Shawwal, ya ce Maliku ya hana yin sitta Shawwal ne, ya karahanta a farkon wata, a farkon watan, tunda ana gama Ramadan za a fara, kada jahilai su ci Ramadan ne, sai ya ce a bari sai an shiga Ramadan ayi, sai an shiga tsakiyar wata. Inkaran shadidan, inkari mai tsanani. Amma abin mamaki, idan ka koma cikin littafin Jami na Imam Abu Isa Tirmidhi, ƙarƙashin hadisi na 759, zaka ga ya kawo maganar Abdullahi ibn al-Mubarak, wanda Abdullahi ibn al-Mubarak yana daga cikin manyan ɗaliban Imam Malik ma kace. Zaka yi cewa manyan ɗalibai na al-Imam Malik ibn Anas. Da Allah ka ji sunansa Abdullahi ibn al-Mubarak, ka koma tarjamarsa a cikin Siyaru A'lamin Nubala, ka ji wane ne Abdullahi ibn al-Mubarak. Malami, attajiri, mujahidi. Abdullahi ibn Mubarak a cikin Jami' Tirmidhi yake kawo wa yake cewa huwa hasanun, ya ce yin sitta Shawwal abu ne mai kyau. Ɗalibin Maliku ne fa. Yace yin sa abu ne mai kyau. Mithlu siyami thalathi ayyamin min kulli shahr, kaman yin azumin ayyamul bid guda uku nan a kowane wata, tsakiyar wata. To wannan ma a mazhabin Malikiya shi ma makaruhi ne ba. Kasu sun inganta kuma a sunna. Mun gane ko? Sai ya ce qala Ibn al-Mubarak, Abdullahi ibn al-Mubarak ya ce wa yurwa fi ba'd al-hadisi, ana rawaitowa daga wani hadisin, wa yulhaqu hadha siyamu bi Ramadan, ana yin sa bayan gama Ramadan.
Sai ya ce waqtara Ibn al-Mubarak, inji Tirmidhi, ya ce Ibn al-Mubarak ya zaɓi an takuna sittatu ayyamin fi awwal shahr. Shi kuma sai ya saba da wancan magana ta Ibn Abdul Barr ma cewa Maliku ya baya son a yi shi a farko farkon wata, shi kuma Ibn al-Mubarak ma cewa yake ya ma fi kyau a yi shi a farkon wata. Amma sai ya ce wa in samu sittatu ayyamin min Shawwal mutafarriqan fa huwa jaiz. Amma idan mutum ya yi shi daban-daban din a dai watan Shawwal ɗin, shi ma ya halatta. Almuhim shine azumin sita Shawwal ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun ku da duk da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu ka buƙatar wani ya baka ijaza kafin kai aiki da shi. Mun gane wannan? Su kansu malaman mazhaba su Maliku da sauransu ya inganta a gurinsu, suna cewa idza sahhal hadithu fa huwa madhhabi. Duk abin da ya inganta daga Annabi to shine matafiyata. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon bin sunna da kuma tsayuwa akan ayyukan kirki. Abu na ƙarshe da za mu rufe da shi shine fita daga itikafi. Malamai suna magana akan yaushe za a fita daga itikafi. Al-Imamu An-Nawawi a cikin Al-Majmu' Sharh al-Muhazzab ya ambaci cewa ana fita daga itikafi ne idan rana ta faɗi ta watan Ramadan na ƙarshe, aka ce an ga watan Shawwal, to mutum ya fita daga itikafi. Mutum in ya so zai iya fita ya tafi gida. Amma abinda malamai kuma suka fi so, mu gane bambanci tsakanin ga yadda zai da kuma abinda suka fi so, mustahabbi, abinda aka fi so, aka ce an ga watan Shawwal, Ramadan ya fita, ka zauna a masallaci sai washe gari kai wanka, kai kwalliya, ka sa fararen kaya, kai kwalliya dai, ka tafi masallacin Idi. In a masallacin za a yi Idi ka yi a nan, in akwai masallacin Idi sai ka tafi, sai an yi sallar Idi sannan sai ka tafi gida. Wannan shine abin da al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ya ambata a cikin Muwatta ɗinsa, kuma shine abin da shi ma An-Nawawi ya ambata a cikin dunmu. Ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓi ayyukanmu na kirki, ya dawwamar da mu akan su, ya mana ya sanya mu cikin wanda ya yanta daga barin shiga wuta. Rabbika rabbil.